Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waka nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Shin menene wannan? Farar kujera ce, kuma kowa ya santa. Fada ta ce na ni da mai gidana Waziri ne ke magana. Kar ku manta dai na gaya muku a baya, kada ku canja tasha, saboda mu muka san abubuwan da muke tattare da su a yau. A yau mun hanga mun dubo, kuma yau mun sake gayyato wani babban mawaƙin mu shi ma wanda ya yi tattaki tun daga Kaduna ya zo wannan shiri namu na Murya tare da ni Dan Juma Salisu. Yau muna kan fara kujera ni da babban bakon namu, amma ba ni ya kamata na gabatar da shi ba, shi zai gabatar da kansa. Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Barka da zuwa.
Yawa, barka da aiki.
Yawa.
Ya ƙoƙari.
A masu kallon mu za su so su san kai waye, su san sunanka da kuma duk wani bayanai da ya kamata mu yi nan gaba.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sa'adu Ishaq, kamar yadda mutane suka fi sani na da Govinda.
To, Govinda.
Eh.
A bisa al'ada wannan kai kanka ka san inda kake.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wannan farar kujera ce.
Kwarai kuwa.
Kuma duk wanda ya zauna a kai tana da dokokinta, kuma sai ya bi dokokin farar kujera.
To.
Dokar farar kujera shine muddin ka zauna a kai za ka hanga ka waiga baya, mawaƙanmu na baya waɗanda suka shahara, iyayenmu, kakanninmu, ka gane? Ka duba ga shin wa ka fi sauraron waƙarsa, ko kuma in ce wa ka fi hadda a waƙoƙinsa, sai ka zaƙulo mana mutum ɗaya ka faɗa mana shi, sannan kuma ka rera mana waƙarsa.
To alhamdulillah, a cikin mawaƙanmu na gargajiya na da, gaskiya ni mutum ne ma'abocin sauraron waƙoƙin wani bawan Allah wadda Allah ya masa cikawa, wato Dr.
Allah ya ji ƙanshi.
Alhaji Mamman Shata.
Masha Allah.
Kwarai, ina sauraron waƙoƙin shi ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To ina ganin watakil zan ɗauki ɗaya daga ciki sai in yi.
To.
Wato bakan damiyar shi kenan.
To wanne ne bakan damiyar? Masu kallo za su zo su san, ka san akwai da dama waɗanda ba su ma san wanne ne bakan damiyar nashi ba. To za su so su san wanne ne bakan damiyar ko?
Gaskiya ne. Arara mai ganga gare, yara mai ganga sun gade. Allah, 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 Allah. Ya ahadin dan girman ka Allah. Kowa ya san kowa, Katsina wanda ko haɗa da Kanawan Dabo da Jasawa mazan shaida Shata ne, kun san ne, na san ko sai kaka ta ta. Ara ganga gare, yara mai ganga sun gade. Hayara hammaje makanan da ban birni.
Zan katse ka yanzu.
Gari mai mata mai mota mai dala da gwamnan.
An gama.
Da ba birni.
Gaskiya Malam Sa'adu Gobinda, gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. A masu kallon mu, kun ga yadda muka fafata da mawaƙin namu, wato Sa'adu Gobinda. Ya ɗauko mana mawaƙin nan wanda aka fi sani da Mamman Shata, ya ɗauko mana ɗaya daga cikin waƙoƙinsa ya rera. Kada ku manta, a koda yaushe mukan gaya muku, kada ku canja tasha.
Tun fasa aye यूं मुस्कुराए, तुमने न
जाने क्या सपने बिछाए, तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने बिछाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोचा है क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने बिछाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोचा है क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। Ga gaisuwa ta ga mai martaba.
Salamu alaikum masu kallon mu. Na san za ku yi mamakin gani na akan wannan kujera a wannan fili namu na tattaunawa. A kowace fada tana da waziri. Duk da kaga sarki akwai wazirinsa. To yau ni ne wazirin Ali Jita a wannan fili namu na tattaunawa, sakamakon wani taron gaggawa da ya kama su da shi da sarki mai farar kujera. To dama kuma sun gaya muku wataran za ku iya ganin saɓaninsu akan wannan karaga tasu. To ba wai sun bar karaga ba ne. Kamar yadda ɗan Juma Salisu ya karɓi Nazifi Asnanic, haka nima na karɓi Ali Jita na ɗan wani lokaci. A yau mun taka, mun tako, mun kamo muku wani babban legend wanda idan ana kiran manyan mawaƙa na Hausa to shi ma fa yana ciki. Duk da dai wasu ba su san fuskarsa ba, sai dai su ji waƙoƙinsa. Wannan ba kowa ba ne illa Sa'adu Govinda. Malam Sa'adu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
A bisa al'ada a wannan fada ko akan wannan kujera da ka gani kai ma ka zauna, wato filinmu na tattaunawa, mukan so mu ji gwagwarmaya da mawaƙi ya sha kafin har ma ya fito duniya ta san shi. Shin Sa'adu Govinda jiya ya fara waƙa ko yau ko kuma yaushe ya fara waƙa?
To gaskiya na fara waƙa a 97. Wannan ita ce shekarar da na fara waƙa.
1997.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu gashi muna 2007.
Eh.
Shekara nawa kenan?
Eh, 20 ko?
20. Ikon Allah.
Gaskiya ne.
To ni shekara 20 ma ina ga ai ba yayi ne ba.
A kai fa dattijo ne.
A haka yake. To Sa'adu Govinda, ko za ka iya tuna wace waƙa ka fara yi?
To waƙar da na fara yi gaskiya ta yabo ce na fara. Don tun a lokacin ma gaskiya zan iya cewa ba mu fara waƙa irin dai through kwamfuta ba haka. So na ma yi ta ne da yara suka kaɗa min jarka, suka yi min tafi, suka yi min amshi na yi ta.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. Ita ce nake cewa manzo khairal anbiya, manzo khairal anbiya, mai kyakkyawar tarbiyya, jalla da tsira gare shi ya rabba.
Kai. Wato ita duk waƙa da za a wa manzo sai ka ji ta yi daɗi.
Wallahi.
Wallahi. Kaga na ji kamar karin kamar na Indiya ne.
Eh, na Indiya ne. Wani waƙa na ɗauka na cikin wani fim ɗin Amita, sai na juya shi, sai na yi.
To duk da dai ba yanzu ya kamata ma in tambaya ba, amma dalili ya sa zan yi ta. Me yasa yawancin waƙoƙinka sai ka ji salon Indiya ne?
Eh to gaskiya ni mutum ne ma'abocin son Indiya ƙwarai da gaske. To shi yasa duk lokacin da zan yi waƙa sai in ɗauki fatan, in yi da fatan irin na Indiya. In na ga dama in ɗauki wata waƙa ta Indiya in juya in mayar ta wata. In na ga dama kuma ba waƙar zan juya ba, amma sai in yi dai amfani da fatan na Indiya, in yi creating wani kari, sai in dasa waƙa a kan shi.
Gaskiya ne.
Eh.
To Govinda, wace gwagwarmaya, ƙalubale aka fuskanta a harkar waƙa?
To alhamdulillahi, Sanin kowa ne kamar yadda mawaƙa ire-irenmu suke fuskantar gwagwarmaya kala daban-daban. Ni ma wannan gwagwarmaya da kuma ƙalubale duk ba su tsallake ni ba. Gaskiya an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, musamman ta fuskar waƙe-waƙe irin wannan namu, don a da muna yin shi direct ne kafin yanzu Allah ya kawo mana sauƙi mu riƙa yin shi through kwamfuta, ta yadda in kayi kuskure ma akwai damar a tsaya a gyara. So gwagwarmayar da muka sha shine zaka rubuta waƙa, kamar in ta siyasa ce, zaka da yake ta fim yawa, zaka iya rubuta baiti 70 ko baiti 50.
Kai.
To amma ana so ne idan ka ɗauko ta tun daga farkon baitin nan sai ka dire. In baiti 50 ce ka je 49, in ka ɓata sai ka dawo farko. To gaskiya mun yi wannan gwagwarmaya ƙwarai da gaske a baya. Gwagwarmayar dai tana da yawa, ba za ta ƙirgu ba.
Gaskiya ne.
An dai sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Ƙalubale kuma da muke fuskanta, kamar yadda ka tambaye ni, shine irin kamar yadda mawaƙa suke da daraja a Turai, India, China, America da sauransu. So to mu sai muke fuskantar ƙalubale a nan gida Najeriya. Sai ka ga mawaƙi ana ɗaukarsa ba a bakin komai ba, wadda yake kuma mu mutane ne masu basira ne, masu shikima ne, kuma wasu daga cikinmu attajirai ne. So to amma ina mamakin yadda ake ɗaukar mawaƙi a matsayin wani abu daban. So na taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ni kaina, don akwai wata yarinya da na taɓa neman ta, kuma ina neman ta da aure ne bilhaƙi da gaskiya, na ban kuma taɓa cire rai a bazan aure ta ba. So amma fenti ɗin nan na waƙa da wasu suke gani a matsayin wani mummunan fenti, sai ya zamana ya lalata auren. Ai wane mawaƙi ne, kai ya za a yi ku ba mawaƙi yarku, kaza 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 da sauransu, wadda an manta cewa manya-manyan ofis ofis muke da shi, manya-manyan abubuwa muke da su, mun samu alkhairai sosai a harkar nan. Ko ma'aikacin gwamnati, ba wai alfahari ba, mu ba zai gaya mana samun alheri ko rufin asiri ko wani abu ba, kuma da dama a cikin mu malamai ne.
Gaskiya ne.
So amma ban sani ba ko wasu ne ba su fahimci haka ba. To sai na ɗauka dai cewa shi komai daga Allah ne. Duk abin da Allah ya kaddara zai faru kawai zai faru. Sai na ɗauka cewa Allah ne kawai ya kawo wannan al'amar. So wannan yana daga cikin ƙalubale da na fuskanta.
Haka ne. Haka ne. To amma Govinda, babu wani laifi da mawaƙan suke da shi wanda ya sa suke samun wannan matsalolin? Ka san shi an bi ta ɓarawo, aka ce abu ta mabi Idan bera da sata, da dawa ma da wari.
Abu ta mabi sau.
Ba wani abu da wai mawaƙan suke aikata a bayan fage na rashin kyautawa da yasa kowanne sai ka je yana kawo cewa an hana shi aure ko kuma an ɗauke shi kamar su ba 'ya'ya ba.
Haka ne.
Haka kawai ina ganin kamar haka ba za ta dinga faruwa ba. Babu wani abu a ɓoye lauje cikin naɗi kuwa?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da kamun Bello. Gaskiya akwai ɓata gari a cikinmu bila adadin. Akwai masu shigowa wannan masana'anta tamu da sunan su yi sana'ar waƙa ko su yi sana'ar fim, amma a zuciyoyinsu akwai abin da ke kawo su daban. To idan mutum ɗaya irin waɗannan ɓata garin suka yi wani abu, so maimakon mai saurare ko mai kallo ko mai fahimta ya zama ya ɗora ma wannan mutum ɗaya da ya yi abu laifi, tunda shi mawaƙi ne, sai ya ce ai mawaƙa. Ka gane? Ai mawaƙa.
Wato kamar yadda Hausawa ke cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Shi ke ɓata gari.
To amma waken nan zai ɓata gari, ai sai a ƙoƙari a tsince shi kafin a yi amfani da garin.
To alhamdulillah, tunda akwai manya-manyan shugabanni yanzu a cikinmu suna ta ƙoƙarin gyaran yadda za a yi a ci gaba da tsaftace harkar, suna ta ƙoƙari yadda ya kamata. To ina tunanin insha Allahu za su gano waɗannan ɓata gari kuma ya zamana an tsaftace ɗin, an tafi akan turbar da ta kamata.
To Allah ya gyara mana.
Amin, amin.
A kafin ci gaba da tambayar nan, zan so mu je dandalinmu na nishaɗi domin masu kallo su ga wai baiwar Govinda wace iri ce, kuma wace baiwa Allah ya ba Govinda. Zan so mu je filinmu na nishaɗi domin kaɗan rera musu waƙoƙi.
To alhamdulillah.
Abinda na yake haƙuri na yi nadama. Abinda na yake haƙuri na yi nadama. Laifin da na yi yafe min, na nema alfarma, na nema alfarma. Abinda na yake haƙuri na yi nadama. Abinda na yake haƙuri na yi nadama.
Da idaniya in kika yi mini dariya. Ki haƙuri ki juriya, ko na ɗanyo dariya, zan kuka da idaniya in kika yi mini dariya. Ai, dariyar ki ƙara bani dariya take, hibihin ki ƙara sani yin bihi yake. Dariyar ki ƙara bani dariya take, hibihin ki ƙara sani yin bihi yake. Laifin da na ki yafe man, na nema alfarma, na nema alfarma, abin da na yake haƙuri na yi nadama. Ayo, abin da na yake haƙuri na yi nadama.
La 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 eh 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 oh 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 la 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 oh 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 eh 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 la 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 eh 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 eh.
Wayo Allah duniya, na shiga halin damuwa, mai ƙauna ta gaskiya ya mutu ya bar duniya. Oh, wayo Allah duniya, na shiga halin damuwa, mai ƙauna ta gaskiya ya mutu ya bar duniya. Da na san za ya mutu da na amince, tun farko da na karɓe shi min yi zance. Da na san za ya mutu da na amince, tun farko da na karɓe shi min yi zance. Allah jikan mai suna ya ba shi gidan aljanna, rabana ya gafarta masa, na shiga cikin matsala da nadama. Na shiga cikin matsala da nadama. Ba mutuwa na yi bana yi ne dan da rama. Allah! Ba mutuwa na yi bana yi ne dan da rama. Kai, kai, dama a hekina sona kike jan aji guna, kike jan aji guna. Na yi godiya gare ka sarki mai rahama. Allah! Na yi godiya gare ka sarki mai rahama.
Ha, Sa'adu Govinda kenan.
Eh, Alhaji Bello Vocal.
Wannan abu dai gaskiya wanda bai ga yanda ake yi ba sai raina abin ai.
Gaskiya ne.
Lalle ana ƙoƙari. Amma ni abin da ya burge ni kuma ya nishadantar da ni, yanda ka canza murya na ka zama marigayi Rabilu Musa Ibro nan take. Abin gaskiya ya fa'idatar da ni sosai. Muna tabbata masu kallon mu ma sun nishadantu.
To alhamdulillah.
To ya kuke kuna canza murya? Duk da dai na ga sai da ka tattaɓe baki ka canza kamar ka kafin abin.
Wato shi canza murya ka daga muryar ka zuwa muryar wani mutum, gaskiya ni yanzu idan na ce ma ga yanda nake yi, wallahi ni kaina ban sani ba. Dan abin da zan iya ce ma shine maybe idan zan yi muryar wani, nakan koda bai gurin nakan kawo shi kamar gashi nan a gabana. Nake kallon shi a cikin idon zucina, nake siffanta shi da irin yanna yake dan tattaɓewa yake yi yayi muryar. Ni ma sai in gwada wannan abin sai kuma in ji na yi. Amma dai a dunkule gaskiya wata shikima ce daga Allah kawai.
To Ni ma nakan ɗan taɓa waƙar daidai da ba irin taku nake ba.
Ni ban san ya nake yi ba.
Amma ni da gani nake ba zan iya ba.
Eh, me zai hana ka iya?
Akwai wani abu da akwai baiwa ta canza murya. Ni wannan muryar tawa ina za ta canza? Ai ni da kaji kawai kaji kamar ana fafa duro.
Kai ma fa ƙwaro ne, Bello Vocal.
A wani ɓangaren. Sa'adu Govinda, duk da dai lokaci yana hararen mu, kuma zan so mu ƙara koma filin nishaɗi nan gaba kaɗan. Akwai wata waƙar ka da ake na ga ta karɓu, jama'a suna santa.
Da ake Sadiya. Da ba daɗi fa murya ta ku yi haƙuri da I love you.
Sadiya, I love you.
To waƙan nan da yawa wallahi ba su san waye yayi ta ba. Dan ni da kaina na san mawaƙa wajen mutum uku wanda suke ƙaryar waƙa su ce ba su san na san me ita ba, amma ba zan ce musu ai na sani ba, sai na yi dariya in ce kai kai ƙoƙari.
Gaskiya ne.
To da Allah zan so ka rera wa masu kallon mu waƙan nan, kuma ka gaya min dalilin ma me yasa aka yi ta.
Allah sarki. Ƙaunar ki, begen ki, halin ki, kyawun ki sun jawo ni. Soyayya na shirya ban ɓuya, gimbiya zo ki taro ni. Ha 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 ha. La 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 la. Sadiya, I love you. Yau ba ni da lafiya, kin satan zuciya, yaushe zaki biya ƙirar Nigeria. Sadiya, I love you.
Kai, daga da Govinda.
Na gode.
Na tabbata masu kallon mu sun nishaɗantu. Za mu koma da kai filinmu na nishaɗi, wanda daga nan za mu yi sallama da masu kallon mu, amma zan dawo muku da Govinda nan ba da daɗewa ba, saboda hira ta da Govinda ba ta ƙare ba. Zan kuma filin nishaɗi wanda za mu yi sallama da ku kuma sai a wani makon Allah ya kai mu, inda wataƙila za ku gani ni akan wannan kujera, wataƙila kuma sarkin da ke da ita shi za ku gani, wato Ali Isa Jita. Allah ya ba mu alkhairinsa.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da dukkan mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta dukkan mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sai ne suka yi. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnani.